Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda yake da sa hannu ko ba da shawari ko kujerar da yake da shi ko wani matsayi da yake da shi ko mulki da yake da shi da ya ba da gudunmuwa wajen shigan bayinka wahala a ƙasar Najeriya, ya Allah, ka mana maganin shi, kowaye shi. Ya Allah, duk wanda suke da sa hannu ko suke ba da kuɗi domin a kama bayinka a je a walakanta su ko a kashe su, ya Allah, masu irin wannan halin ka walakanta su tun daga nan duniya. Ya Allah, ka hana su sakat, duk inda suke ka hana su sakat. Ya Allah, duk wanda zai cire dukiyarsa domin ya tada tarzoma a ƙasar nan, ya Allah, ya bawa bayinka wahala, ya jefa wa cikin halin ha'ula'i, ya Allah, ka ƙwace dukiyar daga hannunsa ka kai ta wajen mai taimakon bayinka. In kujera yake da shi, ya Allah, ka hana shi ta zarce. Duk wani mugu ka hana shi ta zarce a Najeriya, ya Allah. In Allah da za mu kullo da wata hanya a Najeriya, komin aikin da kai a gwamna ko shugaban ƙasa ba za ka ƙara ta zarce ba, tun da ai kujerar ba daga gidanku aka gaje ta ba. Insha Allah muna nan muna raye sai mun kawo wannan tsarin a Najeriya. Muna da ƙungiya na matasa a Najeriya masu irin wannan faɗakarwan a Najeriya. Iri na na sani a Najeriya akwai sama da mutum 100 muna da wannan ƙungiya. Kuma duk inda muka zanna muka faɗa, muna da mabiya. Babu wani case ɗin ma tazarci, ai ba kujeran gidan kuma ne, ba gado aka yi ba. Kuma kowa ya kasa kunnensa ya sani irin zaluncin da ake a ƙasar nan a halin yanzu da muke ciki. Gwamna kai ko shugaban ƙasa, akwai fa tazarci a gabanka. Haka ne? In ka ce babu tazarci, ka yi shekara 8, za ka zo ka ce za ka mana kamfen ka tsaya a sanata. A sanata, haka ne? To ba ma tsoronka, ba ma tsoronka. Duk kujerar da ke da shi, mu Allah muke tsoro. In za ka tsaya ka gyara tun daga yanzu, ka gyara tun daga yanzu. Kar ka yadda ka zamo abusan kamtsarira. Wai wani, wai shugaban ƙasa ba ko gwamna ko minista a garinsu, wai a dinka taɗin mugu ne, marowaci ne, shi yake masa daɗi. A kira ka mugu, a kira ka marowaci a garinka, shi ya fi maka daɗi? Baka san zai bi ka har kabarinka har lahira ba ne a tashe ka akan haka ba? Duk wani mai mukami a Najeriya, in dai zai tazarce ya cutar da bayan Allah, Allah ka hana shi kujera. Kowaye shi.